القرآن، هذا القرآن بأيدينا، هذا القرآن بأيدينا، صبحا ومساء نتلوه، قد أفلح قوم حفظوه، صبحا ومساء نتلوه، قد أفلح قوم حفظوه وأطاعوه واتبعوه، فامتلأ القلب رياحين، وأطاعوه واتبعوه، فامتلأ القلب رياحين. هذا القرآن، هذا القرآن بأيدينا.
الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya sake ba mu daman ikon ci gaba da darasi a wannan fili mai albarka na alaƙar al'umman musulmai da Alƙur'ani mai girma a rayuwarmu ta yau, musamman kuma ga wannan a cikin wannan abu na TV mai albarka, TV Sunna TV, wadda ya ɗau ɗawainiyar isar da saƙonni na musulunci da kuma yaɗa su a gurare daban-daban na sansanin duniya. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙarfafi waɗanda suka tsaya da wannan abubuwa ɗin, ya kuma saka da alkhairi, ya kuma ƙara ci gaban wannan gidan TV ɗin da kuma ma'aikatan. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara taimakon mu tare da su. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗaukaka musulunci da musulmai a duk inda suke. Muna fatan Allah ya ba mu dacewa. Muna bayani akan yadda malamai suka yi ta'arifin Alƙur'ani a shar'ance, wadda muna bayani akan urdatul akhira wajen magana akan almanqulu ilaina bitawatur, wato Alƙur'ani an naƙalto shi, shine wadda yake littafin da aka naƙalto shi zuwa gare mu naƙalan mutawatiran ko kuma bitawatur, wanda an naƙalto shi zuwa gare mu wato da tawatur ta hanyar wato ba ɗaiɗaiku, ma'ana ahad ba, hanya ta jama'a daga jama'a har zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi kuma kamar yadda mala'ika Jibrilu ya sanar da shi anillah subhanahu wa ta'ala. Wadda wannan Alƙur'ani maganar Allah ce subhanahu wa ta'ala, kamar yadda ya gabata, kalamullahi ta'ala almunazzalu ala khatami anbiya'ihi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam bilafzihi wa ma'anahu almuta'abbadu bi tilawatihi almanqulu ilaina bitawatur. Wannan shine inda muke magana a kansa lokacin har ya shigar da mu zuwa ga magana akan urdatul akhira, wadda aka samu har muka yi bayani ko aka yi bayani a baya akan naskh da nau'o'insa guda uku gaba ɗaya, wadda mala'ika Jibril ya tabbatar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ayoyin da aka soke su, waɗanda babu tilawansu, babu hukuncinsu a cikin Alkur'ani, su wannan ta hanyar hadisai kawai in sahabbai suka bayani ake gane su, da kuma ayoyin da aka soke su wadda akwai tilawansu amma an soke hukuncinsu, waɗanda su kuma akwai misalansu a cikin Alkur'ani kamar yadda aka ba da misali da guda. Akwai kuma ayoyin da wato ma'ana an soke tilawansu amma hukuncinsu yana nan, ita ce aya guda ta asheku wa shekhatu. To duka wa'innan abubuwa wanda suka gabata na ilimummukan Alkur'ani mai girma duk mun ambace su ne saboda ƙara bayani akan ma'anan almanqulu ilaina bitawatur, cewa Zaid ibn Thabit radiyallahu ta'ala anhu lokacin da yake tara Alkur'ani, idan ya zo kan aya, bayan ya yi amfani da haddace ta da ya yi da kuma rubuta ta da ya yi, kuma yakan samo wasu sahabbai ya tambaye su ayan su tabbatar masa eh tana nan a cikin sura kaza guri kaza, kamar yadda dama tartibul ayat wa suwar Magana mafi ƙarfi shine amrun tauqifiyun, wato al'amari ne wadda Allah subhanahu wataala shi ya yi umarni a jera surori yadda suke, a kuma ajiye ayoyi a cikin kowace sura kamar yadda suke. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sahabbai suka tabbatar yana ce musu idan an saukar masa da Alƙur'ani yakan ce ina wane, ko kuma yakan ce musu da'u ayata kaza fi surati kaza wa fi mahalli kaza, ku sanya aya kaza a cikin sura kaza kuma a ku sanya ta a guri kaza. Wannan tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne ya gaya musu, shi ko mala'ika Jibril yake gaya masa. Wannan ke nuna jera surori ɗin nan daga Fatihatul Kitab sai suratul Baqara sai suratul Ali Imrana sai suratul Nisa sai suratul Ma'ida da makamantansu har zuwa ƙarshe. Wannan al'amari ne wanda yake tauƙifi, wato Allah subhanahu wata'ala ya yi umarnin a yi haka, sannan mala'ika Jibrilu ya sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan manzo sallallahu alaihi wasallam ya sanar da sahabbai, aka jera surori kamar yadda suke, sannan aka jera ayoyi kamar yadda suke. Za ka iya samun wasu ayoyi suna bayani akan wata haditha ko wani abu, amma ba za ka gansu a cikin wata sura, sai ka samu ƙarshen bayaninsu kuma a wata sura a wasu ayoyi, kamar yadda ya faru akan maganan yaƙin Uhud. Allah subhanahu wata'ala ya ambaci sashinsa a surat Ali Imrana, sannan ya ambaci sashinsa a cikin suratul Anfal, ko kuma yaƙin Badar. Allah tabaraka wata'ala ya ambace shi a cikin suratul Ali Imrana, sannan ya ambaci ƙarishin bayaninsa ko kuma kaifiyarsa a cikin suratul Anfal da makamantansu. Wannan suke nuna Alƙur'ani mai girma, wato an naƙalto shi zuwa gare mu ne naƙalan mutawatiran. Don haka babu wasa cikin cewa Alƙur'ani ko mutum yana kokonto littafi ne sauƙaƙƙe daga Allah wanda yake maganan Allah, ko kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne ya koya wa sahabbai, ko ba haka, wanda duk yake kokonto akan haka ya kafirta. Allah kiyaye mu. Da haka almanqulu ilaina bitawatur, wannan shine a taƙaice. Zaid ibn Thabit radiyallahu ta'ala anhu ya tara bayanai daga gurin sahabbai sai da suka tabbatar masa kowace aya, sannan tukunna yake rubuta ta, da haka ya hada Alqur'ani gaba ɗaya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya gafarta musu, mu kuma Allah ya ba mu ikon dacewa. Sannan malamai suka ce al-mabdu'u bi suratul Fatiha wal maktumu bi suratul Nas. Wasu malamai ba sa sa wannan a cikin ta'arifin Alƙur'ani, wasu suna sawa. Ma'ana Alƙur'ani shine wanda yake farkonsa suratul Fatiha, ƙarshensa suratul Nas. Ma'ana da mutum zai buɗe littafi a ce masa wannan Alƙur'ani ne, sai ga farkonsa suratul Ali Imran, ko kuma ga farkonsa suratul Ankabut, ƙarshensa sai ga suratul Sajada, ko kuma ga suratul Ahzab, ko ya ga suratul Nur, to ya tabbatar wannan ba Alƙur'ani ba ne. In ku Alƙur'ani ne, to ba tsarin da shari'a ta tabbatar a yi da shi ba, don haka an gauraya Alƙur'ani. Ta suka ce al-mabdu'u bil Fatiha wal maktumu bin Nas, ko al-mabdu'u bi suratul Fatiha wal maktumu bi suratul Nas. Don haka dole ne zamanto a jere ke, surori 114 ne, yadda suka faro suke tafiya a jere haka suke. Don haka in aka samu saɓanin haka, to an kaucewa tsarin tartibin Alƙur'ani. Kuma malamai dama sun yi magana akan tartibul Qur'an. Idan mutum yana duba littattafan ulumul Qur'an zai ga tartibu suwaril Qur'an. Akwai babobi daban misali wanda malamai suka keɓe da ambaton yanda aka jeranta surorin Alƙur'ani ko kuma ayoyin Alƙur'ani da dai makamantan haka. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya samu dace. Wannan a taƙaice shine ɗan bayani kaɗan akan ta'arifin Alƙur'ani. Ma'ana mu gane cewa wannan shine littafin Allah Alƙur'ani wadda Allah subhanahu wata'ala ya saukar da shi zuwa gare mu. To Allah subhanahu wata'ala da ya saukar da wannan littafi ɗin, saukansa sai zamanto bai saukar da shi kamar yadda ya saukar da littattafan farko ga annabawan farko ba. Saukar da Alƙur'ani sai zamanto yana da saɓani da saukar da sauran littattafai da Allah ya saukar. Misali, Alƙur'ani yana da nuzulan, saukan Alƙur'ani yana da sauka guda biyu. Dukkan sauran littattafai yawanci idan Allah ya nufin saukar da su, Yakan saukar da su ne jumlatan wahida, lokaci ɗaya kawai ake saukar da littattafan. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam, Alƙur'ani an saukar da shi saukarwa kashi biyu. Akwai saukarwa daga Lauhil Mahfuz ila sama'id duniya, an saukar da shi daga Lauhil Mahfuz zuwa saman duniya, wadda aka yi shi a cikin daren 25 na wata Ramadanin shekarar da aka saukar da shi, wato fara saukar da shi ko kuma saukar da shi daga Lauhil Mahfuz zuwa sama'id duniya, inda aka ajiye shi a Baitul Izza, wadda Allah Tabaraka wa Ta'ala ne ya yi umarni a yi wannan saukarwa. Wannan shine saukarwa na farko. Saukarwa na biyu kuma shine saukarwa da mala'ika Jibrilu yake yi daga can zuwa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda shi kuma ya faru cikin shekara 23 ko kuma cikin shekara sama da 20 ko kuma shekara 20 ya yi sama, bisa saɓanin malamai. Wannan ya danganta ne da saɓaninsu wajen cewa shekara nawa manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi a Makka ba'dal bi'tha, wato bayan an tada shi ya zama manzo yana karɓan wahayi, sannan kuma da gwargwadon shekarun da ya yi a Madina. Mafi magana mafi ƙarfi ita ce ya rayu a Makka shekara 13 yana karɓan manzanci kuma yana kiran mutane zuwa ga kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala da bauta. Sannan bayan ya yi hijira ya shekara 10 a Madina, in an haɗa su shine shekara 23. Wannan shine saukar da Alƙur'ani kashi na biyu wadda aka yi cikin shekara 23. Shine Allah Tabaraka wa ta'ala ke faɗin wannan nau'o'in saukar da Alƙur'ani guda biyu cikin Suratul Isra: wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazal. Bil haqqi anzalnahu, mun saukar da shi da gaskiya. Anzala shine abin da aka saukar da shi jumlatan, sai ce wa bil, wato a dunkule lokaci guda. Shine an fi yawan amfani da kalmar anzala, saboda haka Allah ce anzalnahu, sannan sai ce wa bil haqqi nazal. Nazala kuma ya fi yawan, an fi yawan amfani da shi wajen abin da aka yi ta saukar da shi tsawon lokaci. Shine ya ce wa bil haqqi anzalnahu jumlatan wahida, na daren da aka saukar lokaci guda daga Lauhil Mahfuz zuwa sama'id duniya. Sannan wa bil haqqi nazal, yayi ta sassauka kuma cikin shekara 23 zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah bayan hutu na wasu 'yan mintuna za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. Wallahu ta'ala a'lam.
وما هي إلا ليلة ثم يومها، ويوم إلى يوم وشهر إلى شهر، مطايا يقربن الجديد إلى البلا، ويدنين أشلاء الصحيح إلى القبر. وما هي إلا ليلة ثم يومها، ويوم إلى يوم وشهر إلى شهر، مطايا يقربن الجديد إلى البلا، ويدنين أشلاء الصحيح إلى القبر. ويتركن أزواج الغيور لغيره، ويقسمن ما يحوي الشحيح من الوفر. ويتركن أزواج الغيور لغيره، ويقسمن ما يحوي.
Bismillahir Rahmanir Rahim, wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, sannan za mu ci gaba kamar yadda aka saba bayan a ɗan ƙaramin lokaci da aka yi na mintuna na hutu. Yanzu kuma za mu ci gaba da darasin. Muna magana a baya akan abin da ya shafi nau'o'i na saukan Alƙur'ani mai girma, wato yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi a cikin Alƙur'ani: wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazal. Mun saukar da Alƙur'ani da gaskiya, wato sauka na farko wanda aka yi shi jumlatan wahida, sannan bil haqqi nazal, sannan mun saukar da shi zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan, kamar yadda malamai suka bayyana, wanda ya faru cikin shekara 23. A wannan kaifiya, wato duka wannan muna bayani ne don mu zo ga wata gaba da mutane za su gane menene Alƙur'ani, domin musulmai mu gyara alaƙar mu da shi Alƙur'ani ne, don mu gane kuma cewa lallai ba littafin wasa ba ne, sannan kuma ba littafi ne wanda yake a ƙarami ba, sannan kuma mu gane cewa Allah ya mana baiwa ne da ya zaɓe mu ya saukar mana da wannan littafi. Haka duk mai neman tsira, mai neman cin nasara a rayuwa duniya da lahira, ya riƙe wannan littafi sau da ƙafa.
Ya bi shi, ya yi aiki da shi, asirinsa zai ruhu duniya da lahira, sannan zai ci nasara cikin abin da yake nema duniya da lahira. Mafi girman abin da ake nema shine shiga aljanna, Allah ya shigar da mu. A lura da wannan, Annabi Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa bil haqqi anzalna wa bil haqqi nazala, wanda malamai suka bayyana yana nuni zuwa ga saukan Alqur'ani guda biyu daban-daban. Dukkan littafan farko Allah ya saukar da su lokaci guda, shi yasa ma ahlul kitab ko kuma kafirai suke cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, laula nuzila, me yasa abuna yaya ba a saukar da Alqur'ani din jumlatan wahida, kamar da ke suratul Furqan, ya ba a saukar masa da Alqur'ani jumlatan wahida ba, wato kamar yadda ake saukar da littattafan farko, ya aka rinka saukar da shi kaɗan kaɗan bayan dukkan littattafai da aka saukar wa annabawa. Annabi Musa alaihi salam lokaci ɗaya aka bashi littattafansa, Annabi Isa alaihi salam lokaci ɗaya aka bashi littattafansa, abunan littafinsa. Ya shi Alƙur'ani ba saukar da shi ba lokaci ɗaya? Shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya musu raddi da cewa kazalika linuthabbita bihi fu'adak wa rattalnahu tartila. Mun yi haka ne don mu tabbatar da shi a zuciyarka, ya zamanto ka riƙe shi, sannan mun karantar da kai Alƙur'ani karantarwa. Ala ayi halin, a dunkule wannan shine saukan Alƙur'ani, sai dai yadda saukar kaifiyan yake kasancewa da yadda mala'ika ke ɗauko shi zuwa ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da farko dai Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar cikin Alƙur'ani, inna sanulqi alayka qawlan thaqila. Lalle mu, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala, za mu saukar maka da magana mai nauyi, ya kai Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ka san wannan, za mu saukar maka da magana mai nauyi. Shi yasa sahabbai suka ce idan aka zo saukar wa Annabi sallallahu alaihi wasallam Alƙur'ani, saboda nauyin Alƙur'ani da girmansa da darajarsa, aka zo masa saukar masa da Alƙur'ani, wato sukan ce mukan ji kasilsilatil jars, mukan ji kaman ƙaran ƙararrawa. Idan mala'ika Jibrilu zai zo da Alƙur'ani, mala'iku sukan rako shi a mafi yawan lokuta, sukan rako shi ya ɗauko Alƙur'ani ɗin, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗi a cikin Alƙur'ani. A yadda mala'ikun suke rako mala'ika Jibrilu shine idan aka so ɗauko wani abu na Alƙur'ani, fatar ta jifus sama, sai sama ta girgiza saboda girman abun da za a ɗauko na Alƙur'ani. A dukkan mala'iku da duk halittan Allah, in aka ce ga Alƙur'ani nan, yadda suke girmama Alƙur'ani ya wuce duk inda mutum ke tsammani. Don haka in aka ce za a ɗauko aya ko ayoyi na Alƙur'ani, sama sai ta girgiza. Ya fatar ta jifus sama, sai sama ta girgiza. Idan ta girgiza fa, duk mala'ikun da suke cikin sama sai su faɗi sujjade, sai su faɗi suna masu sujjada saboda me? Maganan Alƙur'ani, maganar Allah, za a wuce da maganar Allah, saboda sun san girman Allah, sun san girman maganar Allah. Maganar Allah sifar Allah ce. In an ce za a ɗauko maganar Allah a wuce da ita, ya kamata mutane su nitsu, su mai da hankali, su san cewa maganar Allah ne. Don haka duk lokacin da ake karanta Alƙur'ani, maganar Allah ake karantawa, ya zama wajibi akan duk wani musulmi ya san cewa hankalinsa ya koma ga gurin kuma ya samu nutsuwa. Idan ka lura da rayuwar mu ta yau, zaka ga ana karanta Alƙur'ani, mutane suna surutai yanda suke so. Kai wannan yana faruwa hatta guraren da ake haɗuwa don wa'azi. Za ga an sa Alaramma yana karanta ayoyin Allah, amma hatta gurin da malamai masu wa'azi suke zama sai ka samu nitsuwa ta yi karanci a gurin. Kuma alhali ana karanta Alƙur'ani. Wannan musiba ce, babbar musiba. Mala'iku gaba ɗayansu fa faɗuwa suke su yi sujjada in za a wuce da gaba ɗaya na aya, saboda mai girman Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka fatar sama kanta sai ta yi rawa haka nan. Ai shi yasa lokacin da Allah ya bijiro da amanar Alƙur'ani ga sama da duwatsu da ƙasa, duk gaba ɗayansu tsagewa suka ringa yi, suna cewa ba su iya ɗauka ba, saboda mai Alƙur'ani ba abun wasa ba. To shi yasa hatta wanda ya haddace Alƙur'ani, girmama shi a cikin al'umma wajibi ne. Shi yasa ma aka zaɓe shi ya zama limami.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya zaɓe shi da kansa, ya ummun nasa aqra'uhum li kitabillah, kamar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbata ya faɗa. To ashe alqur'ani ba ƙaramin abu ba ne, sai dai kawai rashin sanin sa da rashin sanin girman Allah ko kuma wasa da girman Allah ya sa mun shiga cikin wata irin rayuwa wadda ake wasa da alqur'ani mai girma. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam a abunan malamai suke bayyanawa, in ka duba littafin ulumul Qur'an suke nufi bayyanawa, idan za a ɗauko wani abu na alƙur'ani sai sama ta girgiza, sai mala'iku, dukkan mala'iku gaba ɗayan sai su faɗi sujjade. Fa yakunu awwala man yarfa'u ra'sahu, farkon wanda zai fara ɗaga kansa a cikin mala'iku shine Jibrilu, mala'ika Jibrilu alaihi salam. Shi ma kuma yakan ɗaga kansa ne da izinin Allah. Allah kan masa izini ya ɗaga kansa saboda me? Shine za a ba wa saƙon alƙur'ani ɗin ya je ɗauko. Amma in sama ta girgiza saboda za a ɗauko alƙur'ani, Allah yana nufin saukar da wani abu na alƙur'ani, hatta mala'ika Jibrilu sai ya faɗi, ko ba wai da sanin su ba, rub kawai za su ji sun faɗi suna sujjade ga Allah subhanahu wa ta'ala. Don me? Tsananin girmama ayan Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan da izinin Allah sai mala'ika Jibrilu ya zama shine farko wanda zai fara ɗaga kansa. Sannan sai Allah ya umarce shi cewa je ka ka ɗauko ayoyi kaza a guri kaza ka saukar da su zuwa ga mutanen ƙasa, wato zuwa ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya bayyana wa bayina abun da nake so. Ko kuma in tambaya aka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah yake so ya ba da ansa, sai Allah ya gaya wa mala'ika Jibrilu ya je ya ɗauko wa inna ayoyi ɗin ya kai wa Annabi sallallahu alaihi wasallam domin ansa tambayar da aka yi masa a guri kaza. Haka kuma in wani hukunci ne Allah yake so ya zartar haka kawai ba zato ba tsammani, Allah yakan ce je ka ka ɗauko a bayyana kaza. Ko kuma wani abu ne ya faru ya rikitar da al'umman musulmai ko ya rikitar da al'umma gaba ɗaya, Allah yake so ya kawo maslaha ko warwarewa ga wannan rikicewa ɗin, Allah yakan ce je ka ka ɗauko ayoyi kaza ka isar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya musu bayani. Duka wannan ya faru, akwai misalan su a cikin Alkur'ani, kamar hadithatul ifk, abin da ya faru na ifk wa Aisha radiyallahu ta'ala anha Ummul mu'minin, lokacin da aka yi mata kage da Safwan ibn al-Mu'attal as-Sulami radiyallahu ta'ala an. Allah ya saukar da ayoyi sama da 10 suna tsarkake ta radiyallahu ta'ala anha, daga innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum na suratul Nur zuwa ayoyin da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar. Sannan a misali in tambaya aka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yas'alunaka 'anil ahilla qul hiya mawaqitu lin-nasi wal Hajj, duka wannan suna daga cikin abin da Allah yake cewa aje a saukar. To in mala'ika Jibrilu ya zo ya saukar, ya ɗauko ayan, duk inda ya wulga daga cikin sammai, mala'ikun samman za su ɗaga kansu daga sujjada su ce ma za ƙala rabbukum, me Allah ya faɗa. Shi mala'ika Jibrilu da mala'ikun da za su raka shi za su rinka tashi suna cewa qalul haqqa, suna cewa Allah ya faɗi gaskiya. Shine Allah ya ba da labari cikin Alkur'ani, hatta idza fuzzi'a an qulubihim qalu madha qala rabbukum qalul haqqa wa huwa al-aliyyul kabir. Wato har lokacin da Allah subhanahu wataala ke girgiza fuzzi'a an qulubihim, mala'iku su ji sun firgita saboda za a saukar da Alkur'ani, saboda haka su shiga cikin razana. Allah tabaraka ta'ala yakan ce a abunan, sannan sai Allah ya umarci mala'ika Jibrilu ya ɗauko, ko da abun bai kai aya guda ba, mala'ika Jibrilu zai ɗauko. To sai an yi wannan saboda girman Alkur'ani, matuƙar abu ne wanda yake cikin Alkur'ani. Kawai misali a ghairu uli darari a cikin suratul Nisa'i, Allah tabaraka ta'ala yana cewa la yastawi alqa'iduna minal mujahidina, la yastawi alqa'iduna minal mu'minina wal mujahiduna fi sabilillah. Ba a ce la yastawi alqa'iduna minal mu'minina ghairu uli darari wal mujahiduna fi sabilillah. Da farko da aka saukar da ayan babu wannan ghairu uli darari ne. Allah kawai ya ce la yastawi alqa'iduna minal mu'minina wal mujahiduna fi sabilillah faddala Allahu al mujahidina bi amwalihim wa anfusihim 'ala alqa'idina daraja wa kullan wa'ada Allahu al-husna wa faddala Allahu al mujahidina Bi amwalihim wa anfusihim ala alqa'idina ajran azima. Wannan da haka ayan ta sauko. To sai Abdullah ibn Ummi Maktum radiyallahu ta'ala anhu ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Rasulullah, yaya ni ba ni na dora kaina uzuri ba, kuma ina son zama cikin masu jihadi, amma gashi Allah ya saukar da aya la yastawil qa'iduna minal mu'minina wal mujahiduna, wanda suke zaune a gida ba za su taɓa zama daidai da wanda suka tafi jihadi ba, mu kuma uzuri ne ya tsaye da mu a gida. Sai Allah ya duba uzurinsa da maganarsa, sai Allah ya aiko mala'ika Jibrilu da wani abu na aya, shine kawai ghairu ulid darari. Wannan ghairu ulid darari shi kadai ya sauko, aka soka shi a gurin la yastawil qa'iduna minal mu'minina, sai aka ce ghairu ulid darari wal mujahiduna fi sabilillah. Shi yasa akwai kira'a biyu, a ghairu ulid darari, ghairu, akwai kuma ghairi ko ghaira ulid darari. La yastawi alqa'iduna minal mu'minina ghairi ulid darari, ko la yastawi alqa'iduna minal mu'minina ghairu ulid darari, qira'atul jumhur. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da wannan iya gaban aya din ghairu ulid darari. Kawai in ka lura wannan jumla ce kawai guda ɗaya Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da ita. To ko ita in za a saukar, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mala'iku a cikin irin wannan yanayi. Za mu ci gaba daga inda muka tsaya bayan an yi hutu na wasu 'yan mintuna insha Allah ta'ala. Muna fatan masu kallo da saurare za su kasance tare da mu cikin bukatan haka, wallahu ta'ala alam. Bayan wasu mintuna kaɗan.
القرآن، هذا القرآن بأيدينا، هذا القرآن بأيدينا، صبحا ومساء نتلوه، قد أفلح قوم حفظوه، صبحا ومساء نتلوه، قد أفلح قوم حفظوه وأطاعوه واتبعوه، فامتلأ القلب رياحين، وأطاعوه واتبعوه، فامتلأ القلب رياحين. هذا القرآن، هذا القرآن بأيدينا.